Rayuwa ta yi kunci, bawan Allah, matsala ta yi yawa, ka surfafi tasbihi, ka riƙe tasbihi har sai ka ji zuciyarka tana ƙoshi. Wallahi yana faruwa ka ji tana ƙoshi da tasbihi, ka ji kana jin garɗin tasbihi, kana jin ɗanɗanansa, ka riƙa jin Allahu akbar. Wallahi yawan tasbihi har rage yunwa yana yi, jama'a. Wallahi da gaske, da gaske, yana sanya ƙoshi, yana son wani abun sai ka rasa mata yadda za ka yi bayaninsa. Akwai wani kumburi na daɗi, kumburin daɗi da cika da zuciya take ji idan ta yawaita tasbihi. Na confidence ɗaya daga cikin abin da yake haifarwa ne, mana yana ba da ƙarfin zuciya da kuzari da abin nan. Me ke tabbatar da cewa tasbihi yana tafiyar da kunci? Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Manzon Rahama sallama ne mahaliccinsa yake ce da shi, mun sani ya Muhammad, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Abubuwan da suke faɗa na yasassun maganganu suna cutar da kai. Kai ɗan adam ne, kana tasirantuwa da maganganu waɗanda ba su da daɗi, ka ji ana taɓa mutuncinka, zuciyarka tana ƙuntata, tana jin ba daɗi. Menene magani? Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Ka riƙa yawaita tasbihi. Saboda haka duk lokacin da kaga yan uba, yan uba anan ba ina nufin yan uwanka na ɓangaren uba ba, a'a, yan uba negatively, yan uba waɗanda suka sa ka a gaba, masu son su ga ka zame a rayuwa. Wallahi al'azim jama'a, daga cikin abin da yake tarwatsa mummunan shirinsu, wallahi tasbihi.